Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa a yau ne za a gudanar da zagaye na uku na tattaunawar da ake tsakanin Amurka da Iran akan shirin Tehran na makamin nukiliya a Geneva. Wani binciken BBC ya gano cewa wani babban jami'in ɗan sanda a Nepal ya bayar da umarni a yi amfani da bindiga mai harsashi akan matasa masu zanga-zanga a Kathmandu. A Najeriya, al'ummar da yanke karamar hukumar Mayyama a jihar Kebbi sun ce wasu 'yan bindiga sun kashe mutanen da kawo yanzu ba a san adadinsu ba a wani hari da suka kai a masallaci yayin da mutane suke tsaka da sallar asham.
Muna sallar tarawihi, mun yi raka'a huɗu, sai suka shigo babban masallaci na Juma'a suka halhalbe mutanen da ke cikin masallaci. Ni yanzu haka hakikanin gaskiya ban san iya wanda ya an ka kashe ba.
Har ila yau a Najeriya, Majalisar Koli ta tabbatar da shari'a, wato Supreme Council for Shari'a, ta yi martani inda ta soki shawarwarin da wani kwamitin Majalisar Dokokin Amurka ya bayar wanda ya nemi a soke dokar shari'ar Musulunci da kuma dokar hukunta yin ɓatanci a Najeriya.
Ba ja gudu ba ja da baya. Kuma muna gaya ma America da waɗannan abokan zaman namu su je su gaya ma America, musulmin Najeriya ba gudu ba ja da. Shari'a ita ce rayuwarmu. Mu sau nawa aka kashe mu? Wace ƙasa ta taɓa fitowa ta ce ana kashe musulmi?
To a jamhuriyar Nijar za mu ji wani yunkuri da ake yi na samarwa matasa aikin yi a yankunan da ake fama da matsalar tsaro. Amma kafin mu shiga ciki sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Baffa. Wani bincike da BBC ta yi ya gano cewa wani babban jami'in ɗan sanda a Nepal ya bayar da umarni a yi amfani da bindiga mai harsashi a yayin wata zanga-zangar matasa da aka yi a Kathmandu, babban birnin ƙasar.
The BBC examined more than 4,000 videos and photos.
Wakilar BBC ta ce BBC ta yi nazari akan wasu bidiyo da hotuna fiye da 4,000 waɗanda aka ɗauka a ranar 8 ga watan Satumbar shekarar da ta gabata. Zanga-zangar wadda aka yi a watan Satumbar ta samo asali ne bayan da aka haramta amfani da kafafen sada zumunta. An da ya harbe mutum 19 har lahira, wanda mafi kankantar shekaru a cikinsu shine ɗan shekara 17. Wasu bayanai na cikin gida da BBC ta samu sun bayyana cewa babban sifetan ɗan sandan ƙasar ne ba da umarnin a yi amfani da bindigar. To a yau ne za a gudanar da zagaye na uku na tattaunawar da ake tsakanin Amurka da Iran akan shirinta na nukiliya a Geneva.
Today's talks could be decisive in determining whether or not a deal can be done.
Wakilar BBC ta ce tattaunawar ta yau za ta tantance ko za a ci mai yarjejeniya. Iran dai za ta haƙura da wasu buƙatunta akan shirinta na nukiliya, ciki har da haƙura da wasu ɓangarori na shirinta na uranium. Ana yi wa tattaunawar kallon na da matuƙar mahimmanci, kuma za a yi ta ne a yayin da dakarun Amurka ke ƙara ɗamara a Gabas ta Tsakiya mafi girma tun bayan mamayar da Amurka ta yi wa Iraki a shekarar 2023. Iran ita ma na ƙarfafa shirinta na tunkara duk wani hari. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce tattaunawar za ta mayar da hankali ne akan batun nukiliya, sai dai ya ce yadda Iran ta dage kan cire batun makamai masu linzami a tattaunawar babbar matsala ce. Wani ɗan jam'iyyar Democrat a kwamitin Majalisar Dokokin Amurka da ke bincike akan Jeffrey Epstein, mutumin da ya kashe kansa a gidan yari bayan an kama shi da laifin lalata, ya zargi ma'aikatar shari'ar ƙasar da ɓoye wasu muhimman takardu da ke ɗauke da zarge-zargen lalata da wata yarinya da Donald Trump ya aikata. Robert Garcia ya rubuta wasiƙa ga babban mai shari'a na ƙasar Pam Bondi inda ya buƙaci a bayar da takardun, wanda ya ce suna da matuƙar muhimmanci a binciken da ake yi. Ma'aikatar shari'ar dai ta musanta goge wani bayani, sannan kuma ta ce tana riƙe wasu muhimman takardu ne kawai saboda wasu dalilai kamar waɗanda ke da nasaba da binciken da ake yi. Shugaba Trump dai ya sha musanta aikata ba daidai ba a shari'ar Epstein. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar harkokin cikin gidan Cuba ta ce wasu gungun mutane da ke cikin wani jirgin ruwan Amurka da kuma suka buɗewa masu tsaron teku wuta 'yan ƙasar Cuba ne kuma suke zaune a Amurka, sannan kuma suna da ra'ayi na ta'addanci a zukatansu. An dai kashe mutum huɗu daga cikin waɗanda ke cikin jirgin yayin da aka ji wa shida rauni a yayin taho mukammar da suka yi da jami'an tsaron teku a tsibirin Caribbean. Gwamnatin Cuba ta ce masu tsaron tekun sun isa jirgin ruwan ne domin su tantance waɗanda ke cikinsa. A nan ne kuma aka buɗe musu wuta har aka ji wa jagoran su rauni. Gwamnatin ta Cuba ta ce mafi yawancin waɗanda ke cikin jirgin suna da tarihin aikata wasu miyagun laifuka. Lauyan hambararren shugaban Venezuela Nicolas Maduro ya zargi mahukuntan Amurka da toshe duk wata hanya da gwamnatin Venezuela za ta biya kuɗaɗen shari'a ga wanda ake karewa.
Ana dai tsare da Mr. Maduro da mai ɗakin sa ne a wani gidan yari da ke New York bisa laifin safarar miyagun ƙwayoyi. Cikin wata wasiƙa da ya rubuta wa kotu, lauyan Barry Pollack ya ce tun da farko baitul malin ƙasar ta amince da biyan kuɗaɗen, amma daga bisani sai ta janye ba tare da wani bayani ba. Ya ce rashin bayar da dama a biya kuɗaɗen ya saɓa wa dokokin shari'a. Mr. Maduro dai da mai ɗakinsa sun musanta tuhuman da ake musu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da suke cikin shirin. Kuma kamar yadda watakil wasu suka ji a labaran duniya, a yau ne za a gudanar da zagaye na uku na tattaunawa Amurka da Iran mai mahimmanci kan shirin nukiliyar Tehran a Geneva. Tattaunawar dai na gudana ne a yayin da dakarun Amurka ke ƙara ɗamara a gabas ta tsakiya mafi girma tun bayan mamayar da Amurka ta yi wa Iraki a shekarar 2023. Iran ma na ƙarfafa shirinta na tunkarar duk wani hari. Ga dai fasar rahoton Lyse Doucet.
Tattaunawar ta yau ce za ta tantance ko za a cimma yarjejeniya. Iran ta nuna za ta amince da wasu buƙatu kan shirinta na nukiliya domin gamsar da Amurka cewa babu wata alaƙa tsakanin shirinta na inganta makamashin uranium da samar da makamin nukiliya. A maimakon haka kuma, a nata ɓangaren a yi mata sassaucin takunkuman da aka ƙaƙaba mata. Kuma tana son jaddada cewa tana da 'yancin inganta makamashinta na uranium. Ko da yake shugaba Trump ya daɗe yana watsi da buƙatar. Wasu majiyoyi sun ce an tattauna kan wani mataki na shirin nukiliya mara hatsari. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya tabbatar da cewa tattaunawar ta yau za ta mayar da hankali ne kacokan kan batun nukiliya. Amma ya ce yadda Iran ta dage kan cire batun makamai masu linzami a tattaunawar babban matsala ce. Tun kafin tattaunawar dai Mr. Rubio ya jaddada cewa Iran babbar barazana ce ga Amurka, kuma ta daɗe tana zama barazana. A wannan dai zagayen tattaunawar za a fayyace girman matakin Iran na amincewa da bukatun Amurka.
A gaida Awal Ahmad Janyau da fasarar rahoton Lyse Doucet. To a Najeriya, Majalisar Koli ta tabbatar da shari'a, wato Supreme Council for Shari'a, ta yi martani inda ta soki shawarwarin da wani kwamitin Majalisar Dokokin Amurka ya bayar wanda ya nemi a soke dokar shari'ar Musulunci da kuma dokar hukunta yin batanci a Najeriya. Majalisar ta ce ba gudu ba ja da baya wajen yin duk mai yiwuwa daga nan an tabbatar da dorewar shari'ar Musulunci a ƙasar. Nafi'u Baba Ahmed shine babban sakatare na Majalisar Koli ta tabbatar da shari'a a Najeriya. Ya yi wa Ahmad Kabo Idris ƙarin bayani.
Wannan al'amari na shari'a haƙƙi ne namu na musulmi, kuma rayuwar duk musulmin da ya san addininsa kenan, ya fahimci addininsa. Ba wanda zai tursasa mu ya ce wai mu bar addininmu. Ba gudu ba ja da baya. Ko me za su yi?
Baka ganin jan kafar da aka samu daga gare ku ne na tsawon lokaci har ya haifar da aka kai ga wannan mataki da ake?
Ba bibiya ba kawai, muna magana a kai. Saboda muna ganin mu saukan musu da haƙƙi, mu kyautata musu zato. Watakila akwai kasawa, suna bukatan shawarwari, ba wanda ba mu ma shawara ba. Har shi kansa shugaban ƙasan an zauna da shi, an ba shi shawara. Ba abin da suka yi akai. Amma dama Amerika da ƙasashen yammacin Turai da Isra'ila abin da suke nema dama su sa duk inda musulmi suke da hamasa su san yadda za a yi a rusa su. Sai kuma suka samu abokan zamanmu.
Sukan yi ikirarin cewar kashe su da ake yi ne yasa har suka fito suke neman ɗauki a kawo ƙarshen wannan lamari baki ɗaya.
To amma in kisa ne, mu sau nawa aka kashe mu? Wace ƙasa ta taɓa fitowa ta ce ana kashe musulmi? Tura ta kai bango.
Sukan ce nauyi ne da ya rataya akan wakilan yankin nan na arewaci akan su tashi na ganin an shawo kan matsalar tsaro, shi yasa har su suka yunkura suka amo na a kawo musu ɗauki da ake ciki a yanzu.
Wallahi ba zan karyata wannan ba, amma kuma sai ka je da ƙarerai da ƙazafi. In dai da gaske ne, ba wanda zai fito yi ƙarya don biyan bukatan son ya san akwai hisabi ai.
To game da wannan batu da shawarwari da Amurka ta bayar, kamar ku yanzu takamaimai mecece matsayarku?
Na farko dai ba ja gudu ba ja da baya. Kuma muna gaya ma American da shi shugaban ƙasan ya gaya ma America da waɗannan abokan zaman namu su je su gaya ma America musulmin Najeriya ba gudu ba ja da baya. Kuma ba musulmin arewa ba ne kawai, har da musulmin ƙasar Yarbawa. Shari'a ita ce rayuwarmu, babu inda Allah ya yi wanda yake exclusive. Duk inda majority suke da ra'ayinsu da fahimtarsu da muradunsu.
Dole su ne za su zama abin da ke tafi da ƙasa. Wanda suke kuma ba su ne suke da yawa ba, sai su yi haƙuri da irin tsarin da suka samu kansu. Iyaka abin da musulunci ke koyarwa shine kowane ne kai masa adalci. Kuma abin da musulunci yake yi kenan.
To kamar yanzu waɗanne matakai za ku ɗauka?
Ai mun samu nasara, babban nasara ita ce su abokan zaman mu da suke cewa wai ai sai a mutu ba za a yi shari'a ba. Sun ga shari'ar bata shafe su ba. Of course ba za ka je Kano ko Sokoto ka ce za ka yi izgilanci ga addinin musulunci ba ko ga wani abu na musulunci ba. Ba za a ɗauka ba. Kamar yadda musulmi bai sai ya je Nnewi ko Akure ya ce zai yi haka ba. Yanzu ma muka fara ƙara duƙufa akan tabbatar da tsarin Allah da manzansa akan rayuwarmu a duk inda muke.
Nafi'u Baba Ahmad, babban magatakarda na Majalisar Koli ta tabbatar da shari'a a Najeriya kenan. To har yanzu dai muna Najeriya, inda wasu al'ummar yankin karamar hukumar Maiyama a jihar Kebbi suka ce wasu 'yan bindiga sun kashe mutanen da kawo yanzu ba a san adadinsu ba a wani hari da suka kai a masallaci a yayin da mutane ke tsaka da sallar asham. Mutanen dai sun ce maharin sun kai hari ne a ranar Laraba a babban masallacin garin Daɗin Kowa, inda suka masa ƙawanya sannan kuma suka buɗe wuta. Babu da wata sanarwa daga rundunar 'yan sandan jihar Kebbi game da lamarin, amma dai ga ƙarin bayanin da wani mazaunin yankin ya yi mini.
Muna sallar tarawihi, mun yi raka'a huɗu. Kowane masallaci an shiga masallaci, sai suka shigo babban masallaci na Juma'a, sai suka kewaye masallaci, suka halhalbe mutanen da ke cikin masallaci. Wasu sun ka tsere, mata waɗanda an waje, amma akwai wata mata ma an kashe ta na cikin mata. Ni yanzu haka hakikanin gaskiya ban san iya wanda ya an ka kashe ba, sai dai da suwahi.
Yaushe wannan lamari ya faru?
Laraba.
Ta yaya su waɗannan mutane suka kawo hari masallacin?
A kan mashi na sun ka zo, sun ka aje mashi suka can bayan daji sun ka zo da ƙafa. Ka san mutum yana ibada hankali ne ya ɗauku, bai sa ran wani abu na iya faruwa.
To a lokacin da wannan al'amari ya faru ba jami'an tsaro ne?
Eh, babu jami'an tsaro. An kira su ban zo ba, to sai bayan abin ya lafa. Sojoji suka zo daga baya nan sun ka yi halbe.
Kawo yanzu aka kiyasta asarar rai da kuma waɗanda suka jikkata a wannan harin?
A ganin gaskiya ban iya gane wanda ya ƙare cikin mutane don gaskiya Allah ya yi mana ɓanna mai yawa, sai dai da Allah, sai dai da suwahi.
Wanne hali ake ciki yanzu bayan harin a garin?
To muna cikin ɗarɗar da yanzu dukkan mu kowa ina waje zaune, mata da maza, babu wanda da hankali kwanciya.
Su waɗanda harin ya ritsa da su, kamar wanda suka jikkata ko suka mutu, suna ina?
Suna asibiti, ai asibiti da sunan Maiyama, ƙaramar hukumar Maiyama.
A wani gari al'amarin ya faru?
Daɗin Kowa, Maiyama Local Government.
Wani mazaunin garin Daɗin Kowa da ke ƙaramar hukumar Maiyama a jihar Kebbi, Najeriya kenan. To a jamhuriyar Nijar, masu ruwa da tsaki ne a jihar Diffa suka yi zama na musamman kan matsalar rashin aikin yi tsakanin matasa a wani mataki na samar da zaman lafiya a yankin mai fama da matsaloli na tsaro. Mazauna yankin sun koka kan yadda ake ci gaba da samun karuwar adadin matasa marasa aikin yi, lamarin da ke zama babbar barazana ga zaman lafiya da tsaro, duba da yadda ake samun karuwar matasan da ke shiga cikin miyagun ayyuka. Kadai rahoton Cima'ila Isufu.
Matsalar rashin aikin yi ga matasan a Diffa wani babban ƙalubale ne da rashin tsaro ke ƙara ta'azzarawa. Samar da aikin yi ga matasan na ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen ƙasar a yau. Jihar dai ta Difa na buƙatar kulawa ta musamman wajen horar da matasa da ƙarfafa masu domin gujewa rashin zaman lafiya da ke da nasaba da rashin aikin yi, kamar yadda mazauna yankin suka koka suna cewa.
Matasa sosai suna da matsala, yaranmu matasan na rashin aiki ne ana safale a shiga cikin gari a yi fada da uka da wani abubuwa. Difa yaranmu ba su da aiki, kenan yara ba su da aiki, babu kwanci hankali.
Matsalan rashin aiki wannan ga matasa, mu dai koke ne muke kaiwa ga wurin shugabanninmu na ƙasa wanda suke jin tausan talakoki, su ƙara jin tausan matasa namu, a samo mana abubuwan kamfanoni na yin wa'ansu abubuwa.
Matasan mu gaskiya akwai shomar duk yawa shine yake kawo wani faɗe-faɗe, wani sace-sace, amma tanke mutum yana da sana'a, wannan abubuwan duk yau da gobe zai zama babu.
Shi ma a nashi ɓangare Abacha Alhaji Ari, tsohon shugaban majalisar matasa na jihar Diffa, ya koka da wannan matsala, yana mai fatan ganin al'amura sun dawo don matasa su samu aiki kamar yadda aka masu alkawari.
Prime Minister ya ce in Allah ya razu duka wannan kamfanin da suka zamna wani guri.
Za su sake zuwa Difa su zamna su yi aiki. Muna kan Ubangiji Allah ya ba mu iko wanda mutanen su komo su zo su zamna a domin ga ɗaukar matasa mu na Difa. Aikin Difa babu matasa, ba su da aiki. Tunda yanzu dukkan matasa zamani suke. Mu a jihar mu akwai arziki. Yau ya zama to babu guri da wannan rikicin da ya faru ya kana mu ya mu noma, kuma wajen da ake dan noman ruwa cinye.
Rashin kwanciyar hankali da yanayin tsaro na iyakance damar tattalin arziki, abin da ke kawo tawaya wajen shigar da matasa aiki a fannoni daban-daban. Sai dai a zaman da aka yi domin lalubo hanyoyin magance matsalar ta matasa, an samar da wani kundi da za a yi aiki da shi, kamar yadda Koro Dalla, tsohon ɗan majalisar mashawarta a jihar, yake cewa.
Mun yi babban muhawara wanda yake cewa forum na matasa duka jiha. Mun sani duka kokoke su gaban minista matasa. Akwai babban kundin da muka yi. Wannan kundin in an samu an fara aiki wannan bisa, ina ji shi zai sa ya fi da matsalan rashin aiki da rashin abubuwan da matasa suke fuskanta.
Zaman kuma ya yi nazari kan hanyoyin yaƙi da rashin aikin yi na matasa a Difa, inda ya bayyana buƙatar haɗa koyar da sana'o'i, kasuwanci da saka hannun jari a harkar noma da kiwo, tare kuma da sauƙaƙe damar samun kuɗi ga matasa da ƙarfafa ayyukan dogaro da kai da suka ce suna da mahimmanci don haɓaka kwanciyar hankali na tattalin arziki da zaman lafiya.
A gaida Cima'ila Isufu. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 14 a jamhuriyar Nijar ɗin da ma Najeriya. Haka lokacin ya ke a Kamaru da Chadi. Aisha Sharif Baffa ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za mu sake komawa Najeriya. To madalla. Hukumomi a jamhuriyar Kamaru sun lalata kusan tan 2.5 na miyagun ƙwayoyin da jami'an hukumar hana fasa ƙauri ta ƙasar suka kama a ranar Juma'a a filin jirgin sama da ke babban birnin ƙasar na Duwala. Hukumomin sun ce kiyasin miyagun ƙwayoyin da aka kama ya kai kusan dala miliyan 90, wanda ya haɗa da tan 1 na hodar Iblis da kusan tan 1.5 na ƙwayar wato tramol da aka yi safarar su daga Indiya da kuma Sudan ta Kudu. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Hukumomi a jamhuriyar ta Kamaru dai sun ce an shigo da miyagun ƙwayoyin ne daga ƙasashen Turai ta jirgin Afirka Iya. A jiya Talata ne dai wani kwamiti da gwamnan lardin Littoral ya kafa don murkushe ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ne dai ya kai wani samame da aka shafe sama da sa'o'i 5 ana yin sa. A wata sanarwa da ministan harkokin kuɗi na ƙasar Leopold Motaze ya fitar, ta ce a wani yunkuri na ƙara inganta yadda al'amura ke tafiya a kan iyakokin ƙasar ya sa su ɗaukar wannan mataki, inda ya ce kayan da aka shigo da su an bayyana su a matsayin kayan duba lafiya. Bayan samun wasu manyan bayanan sirri, jami'an hukumar hana fasakauri ta Kamaru suka samu nasarar kama miyagun ƙwayoyin. A cewar gwamnatin ta Kamaru, wannan kamun da suka yi wa miyagun ƙwayoyin wani sabon yunkuri ne na yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi da masu safarar su zuwa cikin ƙasar. A watan Afrilun shekarar da ta gabata ne dai hukumomin ƙasar ta Kamar suka ƙwace kilogiram 100 na hodar Iblis ta koken da sauran ƙwayoyi a filin jirgin sama na Duwala, wanda hakan ya ƙara fito da muhimmancin ƙara ruɓanya ƙoƙari wajen magance matsalar.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji. To idan muka sake komawa Najeriya, batun aiwatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 da kuma na wannan shekarar da muke ciki na ci gaba da haifar da muhawara tsakanin ɓangaren zartarwa da kuma majalisa. A yau Alhamis ne majalisar tarayya ta nemi karamar ministar kuɗi da kwamitin kula da tattalin arzikin ƙasa su bayyana a gaban majalisar domin jin dalilin da ya kawo tsaikon aiwatar da kasafin kuɗin. Majalisar ta ce akwai fannoni da dama da ke buƙatar gaggauta aiwatar da kasafin kuɗin domin magance matsalolin da 'yan ƙasa ke fuskanta. Honorable Umar Ajilo, ɗan majalisar wakilai da ke wakiltar ƙananan hukumomin Makarfi da Kudan a jihar Kaduna, kuma mamba a kwamitin kasafin kuɗin, ya mini ƙarin bayani.
An gayyaci shi kwamiti na tattalin arziki na Najeriya ƙarƙashin jagorancin shi minista na kuɗi. Kamar inda jama'ar ƙasa suka sani, ana samun larura na rashin aiwatar da shi kasafin kuɗin, musamman na shekarar da ta wuce. Mafi yawancin ma'aikatu sun zo ba su iya samun kuɗin kashewa ba. Ma'ana, ayyukan da aka ba da dama a yi a cikin shi kasafin kuɗin babu wanda ya Kai 5% na kasafin kuɗin shekarar ta wuce. Ba sai ki ji ma'aikata ta zo ta ce gaba ɗaya percentage ɗinta na kasafin kuɗi.
A gefen garin Kagarko na jihar ta Kaduna, a cewar wata mata daga cikinsu.
Gaskiya muna cikin hali dai mara daɗi. Mun baro gidajen mu can da gonakin mu, yanzu muna nan cikin gonakai dai haka nan. Ba wani ɗaki, ba wani kara, muna shimfiɗa ne kawai haka nan kawai a gindin itace.
To ya batun abinci fa da ruwan sha?
Abinci dai wanda muka zo da shi shi muke ta ɗan riritawa. Ruwan sha dai ba shi, mun je nesa ne muke ɗebowa.
Shi kuwa wani magidanci daga cikin 'yan gudun hijiran ƙarin bayani ya yi game da inda suka baro.
Nan arewacin Janjala wajen Kosawa, ƙaramar hukumar Kagarko.
To yanzu a ina kuke?
Yanzu muna nan wajen kudancin Kagarko cikin gonakin mutane.
Tun yaushe kenan?
Zai kai sati 3 muna waje. Ga iska ga sanyi.
Ba ku sami makarantu da sauran gine-gine ba da haka ku ɗan fake?
Gaskiya mu inda muka je ba mu samu ba.
To yawan ku zai kai nawa?
Yawan mu zai kai 200. Mu a gidan mu kan banda sauran mutanen da suna wani gefe. Garuruwan da muke maƙwabtaka da su duka Fulani da suna area nan sun wasu har mutane wajen ma sun tashi.
To mutanen da suka ƙaura daga wajen za su kai nawa gaba ɗaya?
Gaskiya ba zan iya ma ƙirga adadin su ba.
Aƙalla garuruwa nawa?
Garuruwan da suka tashi wajen akwai gidan Materi, akwai Kucunu, akwai Kukku, akwai Ido, akwai Kosawa.
To me ya raba ku da wannan waje naku?
Yankin Nafal masu garkuwa da mutane suna kwashe shanu suna garkuwa da mutane.
To kai ya abin ya shafe ka?
To sai dai sun shiga eriyan gidajenmu ne da makwabtanmu suka ɗauka mutane, daga nan sai aka fara guduwa. Bayan sun sace mana shanu daga nan suka koma yanzu suna garkuwa da mutane.
Honorable Ishaka Ahmad Mogauri, shugaban reshen ƙungiyar Fulani makiyaya ta Miyetti Allah na yankin ƙaramar hukumar Taka Garko a jihar Kaduna, ya ce waɗannan 'yan gudun hijira suna cikin halin ƙaƙanikayi.
Da na je wurin ma kamar zan gudda hawaye. Ga sunan kokunce a gindin bishiyoyi, ga ƴaƴa mata kokunce ba kyan gani kawai abin. Ba wannan kawai ba, akwai wasu da yawa kuma a makaranti ma a sakandare na Kazar Kuɗin. Su ma yawan zai ma ɗara wannan. To kun ɗan yi hoɓɓasa, ciyaman ya ziyarci na makarantu ya ɗan kwantar musu da hankali har ya ɗan samu abin da ya ɗan bayan haka na abinci, amma abin kamar yana neman ya fi ƙarfin shi ne ya gaskiya ba ga ciyaman dai babu wani jami'in gwamnati dai wanda ya leka wannan gurin. Gaskiya muna so a taimaka ma a yi agaji ma bayan Allah nan. Farko dai muna buƙatar tsaro kamar kan da aka lissafa maka, su koma gidajensu su kama noma a gonakinsu su zauna lafiya. In ko wannan ta faskara gwamnati ba za ta iya ba misali. Gaskiya nan inda suke nan kaɗan muna fuskantar damana ne. To muna kira da gwamnatin karamar hukuma zuwa ga gwamnatin jiha a nemi inda za a sa musu sansani inda za su zauna har in ba za su iya komawa wajen ba. Kuma na san gwamna Uba Sani ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske na zaunar da mutane lafiya kamar can wajen su Birnin Gwari Giwa har ya samar da sulhu kuma an zauna lafiya. Su waɗannan wuraren shi ba su samu dabaran da za su zaunar da mu lafiya.
Mun da yi ƙoƙarin jin ta bakin kwamishinan yaɗa labarai na jihar ta Kaduna, Honorable Ahmed Maiyaki, game da wannan batu, amma hakan bai yiwu ba saboda kasa samunsa ta waya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a Abuja da ke Najeriya, haka lokacin yake a Maraɗi ta jamhuriyar Nijar. Shida saura kwata ke na agogon GMT da Ghana har ma da birnin London. Aisha Shariff Baffa ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za mu sake komawa Najeriya. To madalla. A jamhuriyar Nijar wata kotu a birnin Yamai ta fara sauraron karar wasu 'yan jarida biyu daga cikin ukun da ake zargin su da aikata laifin raba takardar gayyata zuwa taron manema labarai wanda gidauniyar FSSP ta kira ta WhatsApp a ranar 3 ga watan Nuwamba 2025. Alƙalin sauraron karar ya aike da 'yan jaridar uku gidan yarin Kolo inda ake tsare da su. Za a ci gaba da shari'ar a yau Laraba a kotun da ke Yamai. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A karon farko ne dai tun bayan da alkali mai sauraron kara ya kai ajiyar 'yan jaridar gidan yarin garin Kwalo, aka gabatar da su gaban wani alkali mai bincike wanda alhakin ci gaba da tsare su ko sallamar su ya rataya wuyansa. Duk da cewa ba a kai ga kammala sauraron ba, 'yan jarida da ƙungiyoyin ƙwadago na 'yan jaridar Sun bayyana farin cikinsu na fara sauraron tare da fatan ganin an sallami kowane ɗayansu, kamar yadda Musa Adamu Sankarist, mataimakin sakataren ƙungiyar Kwasfromen, yana cewa.
An samu an saurare su a nan mashara'anta, a nan kotu. Lalle abu ne wanda muka ji daɗin shi sosai, kuma muna fatan a sake su da gaggawa su koma cikin iyalinsu. Wata ɗaya, wata biyu, wata uku, watanni ne masu yawa, musamman ma ga 'yan jarida da ke gudanar da ayyukansu na watsa labarai a koda yaushe. Kuma abu ne wanda ba mu ji daɗin shi ba na kama mutum a riƙe shi har kusan tsawon wata 3, babu wani shari'a ko kuma alama na a binciki in yayi laihi a hukunta shi, ko kuma idan bai laihi ba a sake shi.
Sai dai a cewar Ibrahim Musa na jaridar La Roue de l'Histoire, har yanzu ba ta tabbata sun aikata abin da ake zargin su da yi ba, da haka fatan su a sallame su su koma bakin aikin su.
Yau abokan aikinmu 'yan jarida suka yi wata 3 za a cewa, da shi kuma wakilin DW Gazali Abdou Tasawa shi ma ya kai wata guda a tsare. Zarge-zarge ne ake yi har yanzu, sai dai kuma har yanzu ba su samu aka.